A ranke daɗe, maganar muhalli abu ne da yake da yawa, yake da faɗi. Mun yi magana a kan muhalli a nan zauren Majalisar Ɗinkin Duniya akan batutuwa daban-daban. Mu fara da batun yankin tafkin Chadi. Wani rawa Najeriya ke takawa wurin ganin an inganta wannan, duk da yake cewa ba ita kaɗai ne ke da alhakin yin hakan ba?
Haka ne, abubuwan kam suna da yawa, amma maganar canjin yanayi shine inda muka ɗauki wannan maganan. Maganan da aka yi kuma da waɗanda suka taru a nan, ƙasoshi da yawa wanda suke da kuɗin da za su iya su taimake mu da wannan abu. Magana an yi shi, an ga abin da zai yi ma mutanen Najeriya, an ga inda zai kawo ya dawo mana da shi Lake Chad ɗin inda yake da. Maganan da ake so a yi shine, to ta ya za a ɗauki waɗannan kalmomin da aka yi a maishe su aikin da za a fara ci gaba da shi daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 15 har a zo wannan maganan ta tabbata. To irin maganganun da aka yi a yau shine neman waɗanda suke da kuɗaɗen da za su zo su kawo mana. Wani lokaci zaka ci cewa za su ce maka to wannan shine ba shine number one a cikin abubuwan da za a yi ba. Akwai abubuwan da za a iya yi wanda za a kama amfanin su yau, ba dai gobe ko zuwa shekarun nan ba. Amma mu mun san cewa shekaru 40 nan shine suka zo muka bar da Lake Chad. To ba zai yiwu ba a ce a kwana a tashi a gan shi kuma. Dole sai an daɗe kuma an fara dasa abin da za a yi a tun yanzu. To shine abin da muke ce musu mu fara, ba wai muna maganan ba. To muna ganin mun ja hankalin wayansu za mu fara yi.
To baya ga Najeriya akwai ƙasashe da suke da alhakin haka. Akwai ƙasashen da aka cimma matsaya da su akan wannan batu bacin waɗanda za su so daga waje?
Eh to, ba za a ce yanzu ba, ana dai cikin maganan. Kuma maganan da har aka fara ana cewa ba shine maganan ba, har aka dawo cewa to taya kuke so mu fara, wani ɓangaren ne aka so a fara a je a ce a ciki da shi, to shine ake magana yanzu. To kaga mun biyo daga babu zuwa to watakila za mu fara, insha Allahu gobe mu ta tura su, mu ta nuna musu amfanin shi, amfani garin mutanenmu. Dan mutanenmu suka samu hanyar da su za su ci gaba da rayuwarsu, ba za ka ga mun shiga cikin matsalolin nan da muke da talauci da ayyukan da dai ake kawo mana ga Boko Haram, duka wannan ba zai yiwu ba. Shi muke so a
Dama abin nake son ce, wani irin tasiri zai yi musamman ga matasa idan aka samu fa'ida akan wannan al'amari?
Ai saboda matasa ake yi, wannan abin da muka zo muka sani a cikin shekarun nan da muka ce babu su, daga manya sai manya, duk kuɗin nan da muka sa ba mu taɓa irin wannan kuɗin ba a Najeriya a wannan shekarun da suka wuce ɗin nan. To ba abin da muka yi da shi da muka sa matasa a ciki. Sai matasa suka nuna mana halin. To halin nan ba kyau, ba shi zai mana amfani a Najeriya ba, ba za mu tashi mu tafi ko ina ba. So gwanda mu kira su ba gobe ba, yau. Idan muka kira su yau muka haɗa hannu da su a cikin irin wannan ayyukan ko kuma abubuwan da muke so wanda za su ƙara tare mana su hamadan nan, to shi muke so mu yi da su. Mu nuna musu cewa su ma Nigerian tasu ce.
Duk da ƙoƙarin da aka yi na tattaro mutanen da za su yi wani abu akan wannan al'amari, in kana son mutum ya ma wani abu, kai ma sai ka dan fara gwadawa ga alaman cewa ina son ka taimaka mini. Wani abu Najeriya ta fara yi game da wannan al'amari?
An yi abubuwa da yawa. Inda za a yi maganan arewa to sai a ce mana wannan Great Green Wall ɗin nan da muke da shi, shi yanzu mun zo mun ƙarfafa shi. Kuma nan da watanni za mu fara nunawa inda za a fara shuke-shuken itatuwan nan, ba wai don a shuka itace ba, wani irin itatuwa za a shuka wanda za a samu amfanin su. So in matasa ya je ya zanna ya zufa ya sa ya dasa itatun nan, zai zo ya gani cikin shekara 2, 3, 4 shi ma ya fara nomawa, ya ga wani abu amfani a ciki. So za mu fara irin waɗannan abubuwan, mu nuna musu cewa that akwai aiki a ciki, ba wai kawai a ce ana so a tsarar da hamadan nan ba.
To batun ne fa, duk yadda aka yi, duk yadda kuma aka gudu man shi, sai an yi maganan kuɗi. Ana cewa ba kuɗi Najeriya. Za a samu kuɗin da za a yi ko ma nawa ne zai kama a ga an ɗan dasa wani abu game da wannan?
Maganar da ka ji muka yi yau kenan, muka ce musu in kuna so dai duniya nan ta zanna lafiya, kuɗaɗen nan da suke da shi wanda aka kulle su aka ce sai su ga dama, to dole sai sun buɗe da su. Sun yi alkawari cewa duk inda aka ce za a yi wannan abu a kwantar da hankalin mutane, a samu dai kowa dai ya samu 'yancin shi, za a kawo kuɗi. To a kawo. Maganar da muka zo yi a nan kenan, kuma ba inda ya fi nan wurin. Ka zo da shi shugaban ƙasa shi ya magana, kai ka ƙara maganan nan, dan shi in ya fara kaga ya baka ƙarfin magana. To maganar da muke kenan kwanakin da kwanakin nan, sati ɗayan nan da muka yi ba mu kwana ba, ana nan duk inda aka samu Ko Bature ne ko 'yan Afirka ne, duka da inda aka samu, ko India ne ko China ne, a ɗan ja su, a ja hankalinsu, a ce wannan idan maganan duniya ne, to kuma kun san cewa idan Afirka ba ta da lafiya, Najeriya ba ta da lafiya, to duniya ba lafiya. So dole su zo mu haɗa hannu, kuma ina gani zai yi wa.
To mu duba maganar yankin Niger Delta, gwamnatin tarayyar Najeriya ko wannan gwamnati mai ci ita ce za a ce kusan a ce ta fara taka rawan gani game da tsaftace yankin Niger Delta, musamman yankin Ogoni. Ina aka kwana da wannan batu tun daga lokacin da aka kaddamar da shi?
To ka san mai gida ne ya alkawari, alkawarin nan kuma ka san kullum shi ka yana cika alkawari inda Allah ya yarda. Kuma haka ya same mu, muka samu muka buɗa, da muka buɗa sai muka sa muka kafa dai kamar inda ake ce musu council ɗin nan wanda za su tabbata cewa kuɗin nan abin da aka yi da shi, abin da aka ce za a yi da shi, shi za a yi. Mutane na gani, ba ɓoye-ɓoye, ba wani shiri a Abuja a zo a yi musu a nan Ogoni. A'a, tare da mutanen Ogoni za a yi, tare da matansu da mazansu da matasansu za a yi. To an fara, amma yana da wahala. Da mutanen nan sun zanna shekaru da shekaru, in ba faɗa ba sai dai rashin kwanciyar hankali. Shi kuma muna zai ɗau lokaci kamun ka zo ka juya hankalinsu. So za a hankali. Za ka ce musu nan aka yi so a dosa, su kuma su ce a'a, su in ba dai an ba su kuɗi ba, ba za su je ba. Ce musu to ai kuɗin nan tana nan, in kuka dosa ta nan, in aka yi gyara za ku samu kuɗin. To a hankali ake jan su, dan shekaru kan shekaru kam an danna musu hakkinsu, sun wahala, su ma sun juya sun zama wani iri. To kam a samu kayan su a haɗa kai a yi zai ɗau lokaci. Amma mu take-takin da muka fara yi yanzu, a bi su a hankali, kuɗin nan na aje, za a fara amfani da shi a gyara musu ruwan da za su sha, don sai ka je wurin ka ba mai ba sai ma ka sa bakinka ba, tun kamun ya so bakinka za ka ji warin shi. So garanzin ne suke sha, kuma dole a tosaya musu.
To za a ce ana samun nasarar haka din ganin halin da ake ciki a wannan yankin?
Saboda wannan maganan da muke na sharan nan, shi yake ba mu 'yanci mu ce musu kun ga ko ga alkawarin da mai gida ya yi, yana cika alkawarin nan. Ku kuma in kuna da damuwa ku zo mu yi magana. Shawaran nan shine babba. Ba wai ku zo kuna fasa layin mai, kuna fasa na gas, kowa ya wahala. Najeriya nan mun gane cewa in kuna wahala, Najeriya tana wahala. Amma hanyar da kuka ɗauka ba zai yiwu ba, ba wanda zai samu nasara a ciki tun ba su ba. Dan duk lokacin da suka fasa layi ɗin nan, ƙasar su suke batawa. Ƙarshen shi za a gaji da su. A ce to bari a dosa nan. Kun ga ana diversification na economy, a zo a ce to yanzu za a yi noma. Gas ɗin nan ma ba shi kaɗai ake da shi ba, ga sola. To kaga dole su shiga hankalinsu, ba wanda zai zo ya ce mana wai to idan ba mai ba kowa zai mutu, ba haka ba. Abin nan matakan da aka ɗauka kenan yanzu cewa ba shine kaɗai ba.
To ranke yadda minista, maganar muhalli bai tsaya ga yankin tafkin Chad ba, bai tsaya ga yankin Niger, sharan da gwalam Ogoni ba. Wannan gurbataccen hayakin nan da ke hita daga janareto da ake samun rashin hasken wutar lantarki a Najeriya wanda ya addabi mutane. Shi akwai abin da gwamnati ke yi, musamman ma'aikatanki, domin ganin an tsara wannan al'amari?
Akwai maganan da muka fara yi shine da masu yanzu a halin yanzu ba mu saman janareta nawa yake muke da shi a ƙasarmu. So wannan din shi za mu fara kirgawa. Za mu fara kirgawa daga ana ce mishi KVA ko 10 ko 15 wanda suke ba da hayakin nan suna really suna zuwa suna cutar da mutane. Shi za a fara dubawa, a fara dubawa inda za a zo a gyara su, ba wai lalatu suke nan suna ta cutar da mutane da lahiyansu ba. Za a fara da FCT da Abuja. Da an gama da nan sai a fara wani jiha kuma jiha a je a yi 36 din.
To maganar samar da hasken wutar lantarki ba, domin ma a ba amfani da janareta in zai yiwu gaba ɗaya, saboda misali arewacin Najeriya akwai wadataccen rana. Lokacin muna ɗalibai a jami'an Sokoto an fara irin wannan samar da hasken wutar lantarki ta amfani da hasken rana, amma kuma abin bai ɗore ba. Ko ma'aikatanki ko kuma gwamnatin tarayyar Najeriya na tunanin wani abu mai kama da haka?
Eh, na ɗaya yana da tsada. Na biyu muna duba hanyar da za mu zo mu rage kuɗin nan, kuma yana faruwa yanzu. Shi minista na power yana dubawa, dama an ce idan za a samu lantarkin nan a duba kowane ɓangare, ko da za a yi hydro ne ko da za a yi wanda za a yi amfani da hasken rana, duka za mu zo mu haɗa. Kuma yau wannan na hasken ranar nan ya an ƙara gaba da shi.
So saboda haka ana samun hanyoyin da za a iya talakawa su yi amfani da shi, waɗanda za su yi aiki da shi su amfani da shi. A cikin wannan Great Green Wall ɗin da muke so mu yi, shi ma za mu yi amfani da shi. Don ka a ce to in ka ɗauki itatuwan nan masu amfani, aka zo aka samu wani abu a jikinsu, to ina za a kai su? Za a kai kasuwa. Idan za a kai kasuwa, da me za a yi da su har a kai su kasuwa? To wannan na neman injin, injin kuma na neman lantarki. To duka wannan abubuwa muna so ya zama na cewa ba abu ɗaya kawai za ake yi shi a ce wai kana neman wannan sola, ana neman shi a yi a ga haske a cikin gida. A'a, ya yi amfani a mutane fiye da haka.
To daga ƙarshe, minista, muna nan Amurka muna ganin yadda suke sarrafa dattinsu ya koma kuɗi. Shi me ake ci a Najeriya game da irin wannan, ko ba mu kai can wurin ba har yanzu?
Wa'annan dai akwai tsarin da muke so mu ɗauka wanda mu ja hankalin su masu, ala misali ledodin nan da ake, waɗanda suke yin shi, kamfanonin da suke yin shi, za mu same su mu ce musu to wannan abu dole sai kun haɗa shi kun yi recycle ɗin shi. Amma muna so mutane ne za su kwasa su zo su kawo muku, ku ba su wani abu a ciki. A haka mutane za su ɗauki ledodin nan dukkan titi su kawo musu, su kuma su zo sai su juya shi, sai ya sake zama wani abu amfani. Mutanen nan kuma sun samu wani kuɗin da zai ƙara musu rayuwarsu, wa'annan kuma sun san cewa sun tsaftace mana garukanmu da suke nan. To wannan muna so mu fara shi da shekara mai zuwa. Ka ba komai za a iya ɗaukar shi. Da muka zo muka samu wannan abubuwa da yawa, wanne za ka ɗauka, wanne za ka bari? So sai dai ka yi shi a hankali, da roƙon Allah kuma da roƙon mutane da matasa, kowa ya ƙara haƙuri da mu. Muna da niyya mu ƙara ba mutane abin da yake hakkinsu, sai a ƙara haƙuri da mu.